Ya gunna.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب.
Na'am.
فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى.
Saboda me?
ثم نخرجكم طفلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna karatu yau muna na 8 ga watan Ramadan, kuma muna suratul Hajji. Mun san abinda suratul Hajji take karantarwa, tana da ayoyi wato 78 ko da shida ko da bakwai ga yanayin masu kira'a. Kuma mun san suratul Hajji tana karanta bayani akan girmama ibadodi na Ubangiji. To amma muna gwajin da Allah yake magana da kowa da kowa. Kamar yadda likitoci sun sani, sai ya kai sati 18 ko sati 22. Kamar mu kuma yadda Ƙur'ani ya zo mana, manzon Allah sallam ya faɗa 40 40. Menene nufin 40? Muka ce to idan aka samu 42, 43, to daga nan mala'ika zai tambaye Allah, wannan namiji ne ko na mace? A ruwayan Zaidu, namiji ne ko na mace? Sai Allah mala'ika ya ci gaba da tambayan Allah, ya sake cewa Allah, wannan namiji ne ko na mace? Kuma a ɗan aljanna ne ko ɗan wuta? Nawa ne arzikinsa? A ina ne zai mutu? Duk wannan sai ya tambaya. Sai Allah ya ce je ka baitul lauhil mahfuz, ka je ka duba. In ka je lauhil mahfuz ka duba, za ka ga abin da muka shirya. To in ya je sai ya gani, sai ya ce to zo ka samu wannan ran. In ya samu wannan tsokan, hura masa rai. In ya hura, bayan ran ya yi godiya ma Allah, sai ran kawai sai ya fara cewa ni ɗan aljanna ne, ni zan mutu a waje kaza, ni kaza ne. Kun gane ko? Saboda haka sai ya faffaɗa masa abin da ya gani a rubuce a lauhil mahfuz, haka zai ji yaron ya faɗa. Wannan fidira ne. Amma a duniya in mutum ya fito duniya kuma bai san inda zai mutu ba. Ciwon suga ne, ciwon kai ne, masassara ne, wani ciwo ne, mota ne zai kaɗe ka, asida na jirgin ruwa ne, asida na jirgin ƙasa, jirgin sama, mutuwa a gado, mutuwa a kaza, baka sani ba. Kun gane ko? Almautu wahidun sababu haka kasirun. Mutuwa ɗaya ne amma dalilanta da yawa ne, tana da faɗi. To sai malamai suka ce ya daidai waje wannan aya da Allah madaukakin sarki ke cewa summa alaqatin, wato ko summa min alaqatin, sa'annan sai ya zama wato gudan jini kamar yadda muka yi, summa min mubga, sa'annan kuma ya zama mubgatin, mukallaqatin gaira mukallaqa, za a halicce shi ne ko za a yi bari? To malamai sun tattauna, sun ce bari ma yana da amfani. Idan mata ta yi bari, barin yana da amfani. To malamai suka ce to wannan bayan an yi wannan halitta ɗin nan, yana gudan jini, yana gudan mani, yana gudan jini, yana gudan wato yana tsoka, wato yana ƙashi, duka har ya zo bayan Allah ya yi, sai mala'ika zai ce kamar inda ya ce wa Allah ya ce linubayyana lakum, sai mu bayyana muku, wal nuqira fil arham, wanda muke so mu bar shi kuma a mahaifa sai mu bar shi, wanda muke so mu bar sai mu bar, amma wanda za mu bar shi ma na sha wanda muke so, ila ajalin musamma, shine waqtul khuruj, Wato lokacin da zai fita daga cikin mahaifa, summa nukhrijukum tifla, sannan sai ya fito wato yana jinjiri, bi ma'ana atfalan ko jirajirai ga matan da za ta haifi twins kenan, sai a haife shi. To tattauna da malaman Tarbiyatul Aulad suka tattauna a nan, duk matan da ta haifi yarinya ko ta haifi yaro, ta ba shi tarbiyya na addinin musulunci, karatun ƙur'ani, hadisi, akwai duk ɗan adam da kuka sani ba abun da yake tunkara ɗan adam kamar ƙur'ani. In kun ga gidajen da ake kai mutane kangararrun nan, da za a dinga karanta musu ƙur'ani za su zama mutanen kirki fiye da yadda kake tsammani. Shi yasa wuraren da suka ƙware wajen horo, za ku ga in sun kai wajen horon sai a ce kuma ya hada da ƙur'ani, sai ka ga mutum ya zama salihin bawa daga nan. Ina fata an gane. Saboda haka to ƙur'ani shi ke tausasa ɗan adam, shi ke sa ɗan adam wato ya zawo hanya daidai. Wannan kuma ƙur'anin nan da za ku gane, akwai jijiyoyin da ba sa motsi a jikin ɗan adam, ba su cika motsi ba sai karatun ƙur'ani yake motsa su. Kun gane? Zai yi wahalan gaske. Wani malami Ikrama, malamin karatu ne, ya ce duk wanda yake karanta alƙur'ani baya tsofa yana yin tambele, zai yi tsofa ne gau a leda, ba zai yi tsofa. Ka san idan mutum yana rayuwa, idan bai damu da hanyar ƙur'ani ba, idan ya zo ya fara tsufa, duk sharholiyan da ya yi da batsa da ya yi da irin abubuwan sabo, sai tara yara sai ce ku zo in dinga baku labari. Shi kuma sai ka kama abun burgewa ne, rudu kawai. Ko ya tara yara ce musu tatsuniya, madadin ya karanta musu hadisi ko ƙur'ani ko ya ba su kissa ko tarihi, ba zai ba su ba. Saboda me? Ga turban da ya yi. Shine malaman tarbiyya suka ce duk matan da ta haifi yaro, tun da ta haife shi sai ta sa shi makarantar islamiyya. To mu mun san a cikin fiqi'u awwalu ma yajibu alal mukallif, ko farkon abun da ke wajaba akan baligi tafsihul imanihi, ko ya inganta imaninsa, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan ya san abin da yake farillarsa na ainihi. To idan mutum bai balaga ba kafin a fara rubuta mishi alƙalami, to aikin da yayi na waye? Aikin da yayi na jatuman ne, aikin da yayi na baban ne. In kin sa shi karatun Qur'ani, in yaro ya zo yana karanta Qur'ani, ladan naki ne, kowane harafi lada ne, ladan na baban ne, ladan na maman. Amma in yayi zunubi, tunda yaro ƙarami ne, daman ba a rubuta zunubi, ba a rubuta lada. Kuna ganewa ko? To a wannan maganar suka ce idan yaro ya kai shekara, wato bai kai balaga ba, duk aikin da ya yi na alkhairi, idan ba wani yaro ƙarami bai balaga ba amma zaka ga ya je masallaci. Wani yaro bai balaga ba amma ya iya Qur'ani. Wani yaro bai balaga ba amma ya iya Qur'ani fiye da babansa. Wani yaro bai balaga ba ya iya Qur'ani fiye da jatumarsa. Wani yaro bai balaga ba ya iya sallah fiye da babansa. Wani yaro bai balaga ba ya iya sallah fiye da jatumarsa. To wannan ladan duka majatuman ake bayarwa, mababan ake bayarwa, bonanza. Idan ya yi zunubi kuma ba za a rubuta ma iyayen ba. Ka ji wani hikiman Ubangiji. To idan ya tashi yaron nan lokacin da ya yi shekara ya balaga, an rubuta alƙalamin ƙudura, wato alƙalami da za ta dinga rubutu cewa ga zunubin shi, ga alherin shi, ga saɓon shi, ga kaza ɗin shi. A takbir. To idan in yaron ya an rubuta, sai a rubuta zunubinsa, aikinsa, saɓonsa, aikin kurakuransa, lokacin an fara rubuta mishi alƙalami. Malamai suka ce idan kuma ya zama tun daga yana yaron nan yana ɗabi'a mai kyau, ma'ana tun tana da cikinsa ma ba ta jin disco, ba ta jin sharholliya, ba ta yin ashar. In ba haka ba yara ba sai kaga yaro ƙarami sai kaga ta ce la yaro ya iya ashar, yana buɗe baki da ashar, kuna kallo ba za ku ya buɗe baki da kabbara ba ko da hamdala ba ko da karatun Qur'ani ko da hadisi ba, amma ku bar yaranku suna buɗe baki da ashar. Ko wannan ba abun kunya ba ne a addini? To yaron nan idan ya tashi tun yana yaro ana aikin alkhairi, ya kai har shekara 40, za a cire shi daga cikin suran mutanen da zai zama mahaukata. Haka za a cire shi. Wannan ya zo daga cikin, ya zo daga Abdullahi Ibnu Abdurrahman Ibnu Ma'amar.
Haka ya ruwaito, ya ce a cikin ruwaya sai ya ce ba, ya ce in dai yaro ya zama baya aikin sabo tun da ya tashi har ya balaga baya aikin sabo, menene manya-manyan kaba'irai? Baya shan giya, baya zina, baya caca, baya ludu. Idan na mace ne ba ta shan tramol, Benylin, Totolin, Emzalin, cocaine, heroin, shisha, an saka chemical a ciki, bata an saka drugs, ƙwaya a ciki ana sha. Kazan wannan su masu wayo zai ce ai shishan ba komai ba ne, just playboy ne, just drink kawai, playboy ne, ba wani abu ba ne. To me yasa liman baya sha? Ya banga an rama yana sha ba? In gaskiya ne ku sayo ku kawo ma an rama ku bashi ya zo ya kunna anan ya sha. Ko kuma kafin mu fara karatu sai mun ce kai kun shiru, kun shiru, kun shiru, za mu a'udhu billahi sai mu shusha. In dai gaskiya ne ya ban gani ba. To saboda haka abun da zai bugar da kwakwalwar dan adam, addinin musulunci ya ce haram. In fura ne in ka saka ƙwaya a ciki haram, pure water ka saka ƙwaya a ciki haram, lakasera in ka saka ƙwaya a ciki haram. Kun gane? Codeine in ka sha shi ya wuce gona da iri haram, Benylin in ka sha shi ya wuce gona da iri haram. Ai Benylin ba maganin mura bane, amma in ka sha shi ya wuce gona da iri yayi overdose haram. Totolin in ka sha shi ba inda likita suka tsara ba ya zama haram. Tramol in ka sha shi ba fannin da likita suka ce a sha shi ba ya zama haram. Kowane abu an saka shi daidai position ɗin shi, ina fata an gane. Kuma ku sani ba a magani da giya, ba a magani da whisky, ba a magani da gogoro, ba a magani da wine, ba a magani da burkutu, ba a magani da wato abun nan gogoro. Ai kun gane gogoro ko? Ban san inda zan muku kwatance shi ba. Suna yi da tikar rake, suna yi da ruwan rake, da ruwan rake, da shan bammi, wannan haram. Itacen kwakwa sai a je a fafe shi, a fasa shi, in an fafe sai a yi dan wani kurtu, a dan yi wani kori, sai ya dinga tara ruwa, sai a tara a zo ana kwashe ruwan kowane rana ana sayarwa. Bammi ba a yi. Masu ciwon sharatuwa ba a yin giya, ba a yin magani da bammi. Ko masu ciwon sharatu ko ciwo, a ɗauko kashi a jiƙa shi a ce busasshen kashi magani ne, ba a yi. Amma dabban ni'ima, kashin raƙumi za a iya magani da shi, ana iya yin fitsari da maganin shi, dabbobin ni'ima. Amma alade haramun ne cin naman alade, haramun ne amfani da jinin alade, haramun ne da amfani da kitsen alade, haramun ne da naman alade, saboda Allah ya haramta. Ina fata.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
fajtanibu Ai wannan ayan kun sani ba sai na fassara ba. Allah ya haramta muku cin naman mushe, Allah ya haramta muku cin alade. Allah
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع ذلكم الفسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Akwai kai ne in kace in fasara wannan ai ya cinye airtime din ma zai ci awa ɗaya. Main point ɗina shine kawai an haramta muku naman alade, kuma laifi ne ku yi magani da jinin alade, ku yi magani da kitsen alade, laifi ne. Ka san mata ana zuwa a same su a ce ai ba laifi in kika shafa kitsen alade a kanki, a'a ai za ki iya shafawa gashin ki zai toho.
Sai a miki ƙarya, laifi ne. Ko kuma a ce ki samu giya ki shafa a sumanki, wannan laifi ne. Wanda ya sayi giya an tsine mishi, wanda ya ɗauko giyan an tsine mishi, wanda ya goye ki a napep an tsine mishi, wanda ya ɗauko ki a tasi an tsine mishi, in ya san giya ne. Amma in bai sani ba, ba za a kama shi ba. Mu addinin musulunci ba a kama mutum da laifin da bai sani ba. Ina fata an gane. Daga yau kun ji, laifi ne a yi magani da abin da yake haramun. Saboda haka kuma laifi ne a dokan musulunci, laifi ne a yi wato a yi duba, laifi ne ka je wato ka je wajen mutanen wato boka ya baka labari, ko ka je kuma ka tambaye mutanen da wannan sai mun zo fannin. Akwai mutanen da in ka sauka a airport a waɗansu ƙasashe, kana sauka ko a tashan jirage, in kana sauka kawai suna ganin ka sai su ce mun ganka, tauraron ka na da kyau, za ka yi arziki, za ka yi mulki. In mace ne su ce mun ganki, za ki aihu, za ki aifi mai mulki, sai ki zauna kina sauraron su. To laifi ne wannan. Kun gane? Sai mun zo muna magana akan abun nan bokanci, shine za mu ware, za mu buɗe wancan magana. Allah ya sauka. To malamai suka ce shi wannan abun da ya faɗa Abdullahi Ibnu Abdurrahman Ibnu Ma'amar ya ce to idan mutum yaro ya tashi, tun da ya tashi hanyar Allah, tun da ta tashi hanyar Allah, ina za ta je Islamiyya, ina ta dawo hadisi, ina ta dawo makarantar hadda, ina ta dawo biyayya ma iyaye, me za ku ci? In iyayen suna zaune akan three star, in ta zo ta zauna a ƙasa. Kar babanka na zaune akan three star bai ce ka zauna ba, kana zuwa kawai da ka zo kai ma sai ka zauna kurin three star, sai ka cross leg, sai ka harɗe kafanka ka yi cross leg. Wannan ba girmama baba. Karo jatumarki tana zaune a falo, tana zaune akan three star, sai ki zo kusa da ita har ki ce mata matsa, matsa an zauna, matsa. Wannan ba tarbiyya. Ina fata an gane. In tana zaune a kujera, zauna a ƙasa. Kin gane? Ma'ana a falo ki zauna a ƙasa. Ai falo akwai kafet a ƙasa. In ma babu fili, samu waje ki dan samu wani wuri ki rakuɓe. In ma kin zauna a kujeran, ki nuna alama in baƙuwa ta shigo. Kasa akwai ya da za ta taso ta fi maman kiba, ta fi maman jiki, ta fi maman diri. Ko ba gaba ne? Uwan saboda shekaru ya ja. To in an zo in ba sani ba, ana gani yar sai a ɗauka ita ne mai gidan. Ita kuma mai gidan ga tana a komaɗe. Ko? To an ana zuwa kuma sai a ce a to in yar ɗin ta zo ta zauna tana da diri, tana da halitta, in ta yi cross leg ta zauna, in wani ya shigo gidan ya tsohuwa kuma ita jatuman ita ba ta yi wannan zaman ba. To in mutum ya zo zai ɗauka ita ne hajiyan. To kar ku yi irin wannan zama. In kin zauna da jatumarki ki nuna bambanci. In an zo da an gani an san zaman nan akwai respect, akwai girmamawa, wannan jatumarki ne. Kun gane? Kar kuma kina zaune da jatumarki ki mata haka. Ba hana ki yi wasa da jatumarki ba, amma kar wasan ya wuce gona da iri. Ko yaushe akwai mukamin su. Kuma jatuma idan tana magana ba a cewa ki ce Allah, mama ki ce Allah. Kuma mama in tana magana ba a cewa ƙarya, ko ƙarya ta yi ba a cewa ƙarya, sai dai ki ce to. Kuma a dokan musulunci ita jatuman, bar ku ji wani abu. Babanka idan yana idan jatumarka kana zaune a wurin, kina zaune, sai babanki ya zo zai ɗan yi wasa da jatumanki, zai ɗan mata wasa, tashi a wajen ki bar wajen. Akwai wata wanda sai kaga ta zauna ta yi ƙuri tana kallon su ta gefen ido, tana danne dannen waya, pap pap pap, tana kallo, tana kallo, sai can baban ya tafi sai ta ce ma sai in ita jatuman sai ta ce babanki har yanzu dai bai abun yarantaka, sannan kamar yarantaka har yanzu bai daina ba. Ai mama ina kallon ku, da abin da kuke ina kallon ku, har kina masa wani sigina, kina wani mishi smiling, kina mama ina kallon ku. Ta ce Allah. Ba a son wannan. Har yanzu dai maganarsa na biyu ya ce to idan yaro ya kai shekara 40 za a kare shi daga kuturta ya, amma fa ya kama hanyar Allah tun daga farko. Akwai bambancin mutumin da a tsakiya ya je ya datse hanyar Allah. Ko zamanin sahabbai, wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina darajar shi daban ne, wanda yake dan Madina darajar shi daban ne, wanda ya je yaƙi daban ne darajar shi. Ina fata an gane. To haka nan ake yi. Haka nan mutumin da ya tashi tun yana yarinyar da ta tashi tun da ta tashi islamiyya take yi, za a cire ta da ciwon hauka.
Duk da akwai mutum zai iya shan tramol ko Benylin ko cocaine ko heroin ko shaye-shaye, amma zai yi wahala mutum ya kai shekara 40 ya je ya shaye-shaye ya haukatar da shi. Ai tun a yaro ne, ko ba haka bane? To yarinya kada ta, in dai ta kama hanyar Allah, in ta yi shekara 40 nan za a kare ta da ciwon kurturta. In dai ta tashi da bin Allah, ta tsallake maganan kuturta, ta tsallake maganan hauka, ta tsallake waɗansu abubuwa, sai dai in jarabawa ne Allah zai jarabe ta. Amma fa mai yin sallah, mai salati, mai istighfari, mai hailala, mai karatun Qur'ani, idan ta je shekara 50 a bin Allah, tana bin Allah ko da yaushe, shekaranta 50, wato tana bin Allah, tana ita ne sallah, ita ne karatun Qur'ani, ita ne biyayya, ita ne ibada, ita ne dukkan aikin alkhairi, wato za ka same ta tana yi. Duk wani aiki na alkhairi za ku same ta tana yi. Ta kai shekara 50, wato Allah zai mata hisaban yasira, za a mata sauƙi na hisabi. In an zo hisabi, akwai mutane 70,000 wanda Allah zai musu bonanza, zai ce na yafe musu kawai su shiga aljanna bi gairi hisabin. Kila ma tana daga ciki, ta tashi tun tana yarinya. Daman dan wannan lamam, akwai dan lamam allazina yajtanibuna kaba'ir.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Suratul Najmi.
إن ربك واسع المغفرة.
Allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa lamam. Allazina sune waɗannan yajtanibuna kaba'ir al-ismi, wato sune suka nisanci al-ismu shine zunubi, wal fawahish da alfasha, illa lamam shine dan wani abu. Ɗabi'an Abdullahi, wato ɗabi'an Amru bin Hisham shine mai yin zunɗe, kan shi aka saukar da ayan zunɗe. Sai su dinga nuna manzon Allah haka, ko su dinga nuna muminai haka. In sun gansu suna wucewa sai su dinga dariya, suna cewa ka gansu, wannan su ne fa muminai, wannan wai su ne muminai, wai su ne za su samu aljanna. To aljanna, aljanna haka kawai za aljanna? Kai mu kawai da ya faɗa ma mu tara mishi kuɗi, mu tara mishi kuɗi, mu mishi ajo, mu saya aljannan ma. Ko in yana so ma mu tara mishi kuɗi mu bashi, talauci ne ya dame shi, mu bashi kuɗi. Kai ko yana so ma kawai mu da za mu bashi ɗan ɓangaren sarauta, wallahi ni zan sauka daga sarauta na ma na bashi. Haka suke ma manzon Allah izgili, kun gane ko? Da muminai suna musu izgili. Akwai mutane masu ma muminai izgili, ai ba kyau wannan. To idan mutum ya zama tun daga yaro ya tashi manya-manyan zunubai baya yi, baya shan giya, baya caca, baya zina, baya lido, baya karta, baya ludu. In mace ne ba ta lesbian, ba ta shan giya, ba ta caca, ba ta lido, ba ta karta, ba ta fashi, ba ta robbery, ba ta kidnapping, ba ta kaza, an same ta wannan bata hada Allah da wani ba, bata je gidan boka ba, bata yi shirka ba, to in ta mutu za a mata hisaban yasira. Fasawfa yuha
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Da an zo tambaya a gate, gate din farko da za a mata, sai a ce mata menene magana, sai a duba tambaya mai sauki, sai Allah saboda zai rahama sai ya duba mai tafi yi, sai kawai sai ya juyo, sai a juyo faifai, sai a ce kuma ta tambaya akan nafilfili, sai a ce ai wancan akwai nafilfili, na yi nafila kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce ku rubuta pass, sai kawai pif, sai ta wuce kawai. Da kauce wannan haba sai ruwan kalkausara. Tuni jiki ya fara wannan tabo, gyambo, gulando kan kaza, wannan kazuwa da daɗin susa, wannan pimples, wannan ainihin fiskanki ya yi gogoje, ba ruwanki da cream da lotion da wane ne, fiskanki sai ta zama kaman koyi. Ga matan hurul ainu su ma sun haɗu full option, ga kinan kema jikinki na kamshi, da nyawun jikinki da tusanki da warin da amanki da menene da fitsarinki duk zai dinga fita ne a gashi, sai ya rikida, sai ya dinga juyawa. Ba a kashi a aljanna, ba a fitsari aljanna, sai ya dinga fita a kofofin gashinki, sai ya zama turare. Wannan sai ka ji wannan gefen turaren aljanna ne, wannan sai ka ga yana juyawa, majina, kakin yawu duk sai ya rikida, sai ya dinga fitowa ta wato ta kofofin gashi, sai aljanna kawai kamshi, ba fitsari ba kai me zai kai kama ka je ka yi zawo a aljanna? Duk ya rikida ya juya. Wani sheik abu, wani sheik doctor Kibani shi ya wannan bayani a littafinsa na project ɗin shi da yake yi, ya da yi a Misira, first class suka bashi. Misira in ka gama karatu da wuya su baka wannan Jami'atul Azhar ɗin nan su baka first class, amma tsaban kawai ya rikita ya zuba ilimi, wala sai suka bashi first class kawai suka bashi. To bayan wannan in an maka hisaban yasira ka shiga aljanna, ba ruwanka da wani. Kai ne irin su ne in sun zo siraɗi sai ka ji ya wuce kamar walƙiya. Wani kuma Allah sarki ya zo siraɗi yana subutowa, yana subutowa, ya subuto ta nan, daman ta ma mijinta, ta ci mutuncin miji, ta ci ƙwallon miji, ta lalube aljihun miji, ita ne ta ci a Ramadana. Ba a so mata ta bata ma mijinta rai a Ramadana, amma a Ramadana take tsokanan mijinta. Ya za ta yi ta yi albarka? Wata ma don rashin hankali, ake baki iya yaji, baki tambaye baba mai shekara 60, don Allah ana yaji a cikin Ramadana? Ba yi. Baba ta ce mai shekara 60, shekara 60 ba ta taba yaji ba, ga ta nan dottijiyar nan ba yaji. Su iyayenmu na da ne kunun tsamiya suke sha, su sha tsamiya ba ruwansu ko da kunun suga ko ba suga, ba ruwansu da golden, ba ruwansu da brown sugar, ba ruwansu da golden sugar, ba ruwansu da sugar waye waye. Kawai su kunun tsamiya, in sun samu suga sun barbada ba laifi, in sun samu tsamiya su sha, kuma ba za su ci mutuncin miji ba, ba za su bata ma miji ba. Akwai wanda za ta ce wallahi ni ba na shan kunu, ba na shan kunu. Me kike sha? Wallahi sai madara da Ovaltine da Peak powder da Peak milk nake sha. Ni wallahi a gidanmu ma ba na sha, a gidanmu ma ba na cin dumame, don haka ni yanzu ba zan aure ka ba kuma in zo ina cin dumame a gidanmu. Ni a nan ni wallahi haka ba. Wata ba sai ta ce a gidanmu ma ban ɗaura yar roba roba ba, sanda na aure ka ne zan ɗaura roba roba. A gidanmu ma ban saka hijabi allawayo ba, ni toyobo nake sakawa, a hijabai nake sakawa. Yanzu a gidanka ne zaka zo ka kawo mini hijabi? Wannan hijabin ba irin nan nisa'u sunna ba, ba alawayo ba wanda ake binne mutane da shi, ni ba zan saka ba. Ayya, kin faɗi, za ki taɓa samun hisabi ba. Ku tambayi duk malaman duniya, duk malaman Afirka da na Najeriya, duk matan da ta shiga aljanna in dai matan aure ne, mijinta ya yarda da shi, bata cuce shi ba, bata bata mishi ba, bata barar mishi ba. Shi yasa manzon Allah ya ce the end kan kat aljanna yana ƙarƙashin miji. In ya yarda da ke aljanna, in dai kina azahar, la'asar, magariba, isha'i akan lokaci, kina dan karatun Qur'ani, ba sai an ce sai kin haddace Qur'ani ba, ba an ce sai kin yi rabin izin Qur'ani ba, ba sai kin yi ba, da kin dan iya suran ki guda ɗaya kika rera, kika iya kai ma kika Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. A ɗakin mijinki kin saka hijabi daga sama har ƙasa, kin rufe har duk duniyanki, ka ce Allah, kar ki ce Allahu akbar, a'a, Allahu akbar. Ko ki riƙe ki ɗaura hannunki ki yi wada'u, ko ki yi sadalu ki sake, kin gane, ko ki yi qablu ki kama. Mata duk suna iya yin wannan. In kin manna a kirjinki sai ki fara alhamdulillah, zaki yi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, ko maliki ko maliki, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ba sai kin ɗauko dogon sura ba, baki iya karatu ba, kawai ki ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shikenan ki ce Allah. Ko in kin yaka, manzon Allah ya ce mala'iku guda 30 suna gaggawa za su je su faɗa ga wani yana sallah yana ɗaga hannu. Sai Allah. An kama gwiwa, gwiwa ake kamawa, ba ƙasan gwiwa ba ko cinya ba. In an kama bayan nan Ya je lebur, ku tambayi malaman wanda suka yi wato sifatu sala na Sheikh Nasiru Dino, ɗan ƙasan Albania. Albania tana kusa da wato wannan Germany, tana kusa da Germany. Ɗan ƙasan ne ya yi littafi wato sifatu sala na Sheikh Nasiru Dino Albani, ɗan ƙasan Albania wurin. To in kika yi haka, bayan ki yi lebur kika yi daidai, sai ki yi subhana rabbiya me subhana rabbiyal qota, subhana rabbiyal azim ko tsarki ya tabbata ga Ubangiji ma abocin girma, tsarki ya tabbata ga Ubangiji ma abocin girma, ko so uku, ko so bakwai, ko so biyar, ko so ɗaya. Duk wanda ya yi laifi ya yi daidai. Sai ki ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji godiyan da bawa ya yi. Rabbana walakal hamdu. Kun gane? Shikenan, kuma sai ki sake tafiya ɗaya step by step. Wannan shine sallah. Sai ki tafi kuma Allahu akbar, subhana rabbiya me, subhana rabbiya me titi, subhana rabbiyal a'la, ko so uku, ko so biyar, ko so bakwai, ko so ɗaya. Sai ki in kin faɗa so uku, sai ki dawo ki ce Allahu akbar, sai ki zauna. Malamai suka ce in dai kin yi sallah a zahar mai kyau irin wannan, la'asar mai kyau irin wannan, kuma in kin zo zaki sa goshinki a ƙasa, in zaki yi sujada kar hannunki ya taba irin da yara suke kwantawa kwanciyar kare. Wannan sujadan bai kyau ba. Ana so wannan gwiwa hannu kar ya taba ƙasa haka. Kuma ba a so zaki yi sallah ki haka da hannunki, kina kyaman wajen ko ƙasa ko wani gida ne kika zo ki haka da hannunki kina kyama, ko zaka tashi kai haka, danna hannu ake yin zaka tashi, ko kuma ki yi al'ajanu ki haka. Kun gane? Ki yi al'ajanu ki tashi, wannan duka babu laifi. Sannan ki hakan nan in ki mutum ya zo zai sujada ya sa goshin shi a ƙasa, in ya ɗaura hannunsa kamar yadda na ɗaura, kun ga a haɗe ko gaba ɗaya hannun kuma sai ka sa goshi, wannan ba sujada ba ne. Kuma in ana sujada hanci ya taɓa, goshi ya taɓa, kar goshi ya taɓa hanci bai taɓa ba, sujada bai cika ba. Ka nuna ma Allah ni hanci na ba komai ba ne, ni ba komai ba ne, ga na turbuɗa hanci na a ƙasa, Allah ni ba komai ba ne. Allah ce me kake so? Sai ka faɗa. Inda Chinese ne ka yi da yaren Chinese ka roƙi Allah, inda Angas ne ka yi, inda Birom ne ka yi, inda Tarot ne ka yi, inda Yoruba ne ka yi, inda Fulatanci ne ka yi, inda Kanuri ne ka yi, inda abun nan, inda mangu-mangu ne ka yi, me Maghaful, aram ya ce maghaful, sai ka yi wani gunna maghaful, ka yi inda ina
Mughabul. PM.
Eh.
PM.
PM. To duka yaren da suke duniyan nan, duka yaren ƙasashen duniyan nan, da Faransa da duka yaren duniya, Greeks, in za ka yi duka ka yi, inda Turanci ne ka yi, amma an fi so ka yi da Larabci. In ka gama tasbihi sai ka yi addu'a da Larabci. Amma in baka iya ba, ka yi da yaren da ka iya, wannan babu laifi. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Saboda haka malamai suka ce to wannan zaka samu hisabi, hisaban yasira, hisabi mai tsarki. Sai matan da ta tashi tun tana yarinya, Qur'ani, hadisi, bata saba ma iyayenta ba, bata yi manyan kaba'irai ba, ta kai shekara 60. Idan ta kai shekara 60, ita kuma Allah, wato Allah zai kusantar da ita wato wuraren ibada. In mutum ya tashi tun daga yarinyanki, ina zaki je Qur'ani, ina zaki je hadisi, ina zaki je fiqh. Abinda kuke bi na bashi, waɗansu mazaje ne wanda ba su yi aure ba, manyan malamai na duniya, kuma waɗansu mata ne manya-manya wanda aka ba da labarinsu ba su yi aure ba. Shi ne kuke bi na bashi ko? Shi zan faɗe shi sai falalar Ramadana. Gobe kuma za mu ɗaƙen ƙasa shi sabo latest new model da littattafan da muka ciro za mu yi bayani. To idan mutum ya kai shekara 60 yana yin biyayya ma iyayensa, yana kuma sallah da salati da istighfari, ta zauna da mijinta lafiya, bata taɓa yin sabo manya-manyan kaba'irai ba, bata taɓa yin lesbian ba. Kusan yanzu masu yin lesbian sai su ce, aha, in kina lesbian kika shiga team ɗinmu yanzu zaki yi arziki, zaki sayi mota Honda Accord za a baki, baki ga wance ba, baki ga motar da take hawa ba, miliyan 40, miliyan 80, miliyan 90. Ki je ki shiga wani society ko primacy, ko ki shiga cultism don ki yi kuɗi, ko ki je ki shiga LGBT, ki shiga ƙungiyansu don ki yi arziki, ko ki shiga wani cultism don ki yi arziki. Wannan in kin shiga ciki ba kya daga cikin list ɗin waɗannan mutanen. Ina fata an gane. Allah ya sawaka. Amma duk kuɗin da aka neme shi ta hanyar banza, wato aka neme shi ta tsafi ko ta wani abu, baya tafiya ta hanyar Allah. Ina fata an gane. Allah ma ba zai baka dama ka samu ka sarrafa shi ta hanyar Allah ba. Allah ya sawaka. Magana na ƙarshe ko kuma magana na ƙarshen biyu, duk wanda ta saka ta kai shekara 60 tana ma Allah biyayya, to Allah maɗaukakin sarki sai ya zama da ita aikin Allah baya bata wahala. Ku kalli mutumin da ya kai shekara 60, ai mai shekara 60 wato duka za ku ga abin da yake so, sallan azahar ya je ya yi kan lokaci. Za ku ga in dottijiya ne tana istighfari, tana hailala, tana karatun Qur'ani. A makaranta ta zama shugaban makaranta, a makaranta ta zama anguwa, ta zama shugaban anguwa, a anguwa ta zama mai sasanta aure, a anguwa ta zama mai kwantar da hankalin mata wanda hankalin sai ta ce ku bi duniya a hankali, duniyan nan ba kaza. Za ku gani ta yi, ta kai shekara 60, hanyoyin Allah tana matsowa kusa da kabari. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai wanda ya kai shekara 70, wanda ya kai shekara 70 kuma sai a ce mala'iku, ba ta yi sabon Allah ba, ba ta yi lesbian ba, ba ta sha giya ba, ba ta yi caca ba, ba ta yi lido, ba ta yi karta ba, ba ta yi manyan kaba'ir, ba ta je gidan boka ba. Wannan matan ita kuma abin da za a yi, mala'iku ku sota. Sai a sa mala'iku su so. Sai dai duniya ba akwai Hizbullah, akwai Hizbul Shaitan. Kun gane? Ka zama ka yi addu'a Allah ya saka daga cikin ƙungiyan Allah, kar ka zama daga ƙungiyan shaitan, dandazo na mutane amma duka na shaitan ne, ba za su hanyar Allah ba sai dai hanyar shaitan. Allah ya sauka. Sai shekara, wato sai shekara 70, ashe shekara 80. To duk wanda ya je shekara 80 kam, shi kan ma daga nan ma sha'awa baya bashi. Me zai kai shi ya yi zina? Zai wahala mutumin da ya shekara 80, in dai ba dan wuta ba ne, ka gan shi yana yin manya-manyan kaba'iri, ya sha giya, ya je gidan boka, ya yi caca, ya yi lido, ya yi karta. Ɗan shekara 80 yana yin wannan, in ka gan shi abun kunya ne a anguwa, ko ba haka ba ne? Ai yana gangarowa ne, domin shi lokacin ɗanɗanon abinci baya mishi daɗi. Mace, kai ne zaka ga mace ta burge ka, ta yi kyau, ka ganta full option, kana sha'awa ka ƙara aure, shi baya sha'awa. Kai ne kake sha'awar riga mai tsada, shi da ya sa duniya ina gaba ki take, wanda zai sha iska, shi ba ruwansa. Kai ne kake sha'awa ka samu hula tangaran ka sa ka saita, ka kalli miro ka duba, ka ɗan yi smiling, a gyara maka gashin baki, a gyara maka hana ƙarya, a ɗan maka kwaskwarima a gyara. Shi ba ruwansa, da ya ɗan samu hula ya matsa ya motsa kawai, kunu wani ya gana ma sai ga kunun ta nan, sai ka ga ya to bibira ɗan, sai ka gan shi a nan. Ina fata an gane, na yi language ne. Saboda haka ba ruwan shi kawai, old school iyaka. Sai dai ka ga ya zauna da jikoki, sai ka ga kila ma yana zaune da jikoki. To shi ya fara shiga sijin, wato kurkukun duniya, ya zama kurkukun Allah, kurkukun duniya ya fara shiga. Saboda test abinci, ba kowane abinci ne yake mishi daɗi ba, ba kowane abinci yake so ba. Idan ya kai shekara 90, Allah sai ya ce kai, wannan ta bautawa Allah tun tana yarinya, tunda ta bautawa Allah tun tana yarinya, ta bautawa Allah, bata sabo, bata yi manyan-manyan kaba'irai ba, wannan kawai duk abin da ta yi na zunubi mun gafarta mata. To zai wahalan kana shekara 90 ka yi zina, zai shekara kana shekara 90 ka je ka yi ludu, zai wani ludu za ka iya yi kana shekara 90? Ina za ka je kana lido, kana karta? Abokanan kamar duk sun mutu, kila matan da ka aura ta mutu ta barka, sa'o'inka mafi yawa duk wanda ka san su sun mutu suna lahira. To ina za ka samu ka yi sabo? To wannan sai Allah ya ce in daman tana aiki tun tana yarinya, ta tashi tana aikin Allah, to in Ramadana ya zo ba za ta iya yin azumi ba, sai a rubuta mata lada ta yi azumi. Idan lokacin ibada ya yi na wani walaha, sai a ce da tana yarinya tana walaha, tana na bilbili, ba ta taba sabo ba, rubuta mata ladan ta yi walaha. Lokacin ƙiyamun laili, sallan dare, sai a ce rubuta mata da tana yarinya ta yi bautar da jikinta, gaɓoɓinta, rubuta mata sallan dare ta yi ƙiyamun laili. Kun ji fa garaɓasan da aka yi ma al'umman musulmai wannan addini musulunci. Sai ka ce me?
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى.
Allah ya ce wa nuqirru fil arham, sai mu bar wanda muke so mu bari, ma na sha'u, irin wanda muke so, ila ajalin musamma, wato har zuwa lokaci waqtul kuruji, lokacin da zai fita.
Summa nukhrijukum tifla, wato
ثم نخرجكم طفلا.
Sa'annan sai mu fitar da mutum, wato sai mu fitar da su, wato bi ma'ana atfalan, wato jirajirai, sai mu fitar da su wato jinjiri, sai a fito da shi cikin jatumarsa.
ثم لتبلغوا أشدكم.
Allah ya ce har summa litablugu ashuddakum, har ku kai zuwa ga ƙarfinku. Akwai mutumin da an haife shi kafin shekara, kafin ya balaga sai ya rasu. Akwai wanda kuma an haife shi yana samartaka, kafin ya aure sai ya rasu. Akwai wanda kuma an haife shi sai ya aihu, ya haifa, ya yi jikoki, ya yi sai ya zama, wato sai ya zama likaila ya alama min badi ilmin shay'a, har ya zama yana tambele. In an zo sai dai yana wasa da jikoki, wane ne wannan? Kunnensa baya ji. A ce talatuwa, talatuwa, talatuwa ne. Ce to talatuwa, talatuwa, oh talatuwa erewa, oh haba kai tsoho baka ganewa. Oh talatuwan gidan malam gana, to na gane ta. Da ita da mata malam Buhari suka zo. Wani malam Buhari albayani, malam Buhari albayani, ko kuma ya ce Buhari tsohon shugaban kasa. A'a, Buhari albayani aka ce maka. Tsoho ba haka yara suke wasa da jikoki ba. Ana aba kai tsohon da kai baka ji. Sai ya ce to in ba na ji menene? A ba annabi Yakubu ma sun yi wasa da yaransa ba ma? Ya ce masa menene? Ya ce laula an tufannidun.
إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Ai wannan magana jikoki ne. Ya ce laula an tufannidun, ba don kar ku ce da ni tsohon wawa ba. Inni la ajidu rihu Yusuf. Annabawa suna jin kamshin jikin annabawa. Ya ce ni ina jin kamshin jikin Yusuf, amma don kar ku ce da ni tsohon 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 wawa ne, kar ku ce da ni. Kaga wasa jika da kaka akwai, amma in kaga jikanka ya zo yana barka kashi a tsaye, yi mishi fada. In kaga jikanka yana bata Qur'ani, yi mishi fada. Jikanka baya zuwa makaranta addini, yi mishi fada. Jikanka baya kyautata ma iyayensa, yi masa fada. Kar ku bar shi a ce wannan maraya ne, girman kaka ya sakata a kwance ma yayi kashi. Wannan ba tarbiya ba ne, ina fata an gane. To wannan in mutum ya tsufa har ya zama yana tambele, wani zaka ga ya tsufa ya zama har the end ɗin rayuwa akwai halitta. Wani kuma kafin lokaci, dama mu al'umman manzon Allah sittu Masaban.
أو سبعون.
Kuma mutum yana so ya mutu, amma annabi Nuhu da mala'ikan mutuwa ya zo ya same shi, ya ce masa na zo zan ɗauki ranka. Sai ya ce to tsaya, kafin ka ɗauki raina ɗan bani daga nan, yanzu ina rana, bari in tashi daga ranan nan in koma inuwa. Ɗan tashi ya koma inuwan nan, sai mala'ika ya zo zai ɗauki ransa. Sai ya ce to ɗauka. Sai ya ce amma shekaru na nawa ne? Sai ya ce rayuwan da ka yi a duniya bai wuce kaman da ka yi ba, daga tashi daga inuwan nan ko daga ranan nan ka koma inuwa. Kuma a hadisin Ikrama ya ce a annabi Nuhu ya yi shekara 170, shekara 1700. Sanda ya buga misalin duka, ya buga lissafin, za ku ga abin nan ruwayan kwanakin da ya yi. Waɗansu suka ce to annabi Adamu shekaru nawa ya yi a duniya? Waɗansu suka ce annabi Adamu ya yi shekaru da yawa. Ƙarni tsakanin annabi Nuhu da annabi Adamu ƙarni 10 ne, kowane ƙarni kuma shekara 100 ne. Kun gane? Ƙarni 10 ne. To malamai suka ce to wannan shekarun da annabi Adamu ya, sai dai tattaunawan da suka yi a aljanna ma shekara nawa ya yi. To sai suka ce a aljanna babu rana babu dare. A aljanna kwana ɗayan aljanna, kwana ɗayan lahira na wajen Allah shekara 50,000 ne. To in annabi Adamu ya yi shekara ɗaya, kwana ɗaya a aljanna, duk kwanakin da annabi Adamu ya, duk wannan tarihin shi da aka yi, wasu suka ce kwana ɗaya ne annabi Adamu ya yi a aljanna. Saboda kwana shekara 50,000 ne kwanan lahira ɗaya. In wuta kake ciki ma shekara 50,000 ne kwana ɗaya. To yanzu za saki kwana 10 a aljanna, shekara 50,000 so 10, haka fa shine mutum zai zauna fa. Sai suka ce, wasu kuma suka ce a'a, annabi Adamu ya zauna a aljanna rabi ne. To shekara 50,000 in an raba shi gida biyu nawa? Shekara nawa? Shekara 25,000 ko?
To shine shekaran da Annabi Adamu ya yi a cikin aljanna. To in ka ce ya yi kwana 3, shekara 50,000 50,000 sau uku ne. In ka ce ya yi kwana 2, shekara 50,000 50,000 sau biyu ne. In ka ce ya kwana 1, shekara 50,000 ne. Duk wannan za ku ga debate na ilimi da malamai suka yi. Saboda haka sai ya ce me?
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Wa minkum, cikinku, wa minkum man yatawaffa, akwai wanda zai mutu wato qabla, wato kafin ya kai ga balagarsa. Wa minkum man yuraddu ila adharil umuri, wato wani kuma za a bar shi ya kai zuwa ƙarshen rayuwarsa yana tambele. Amma mu al'umma manzon Allah na ƙarshen zamani, shekara 60 shine nagarta da shekara 70. Wannan zaka mutu da ƙarfinka, zaka mutu da haƙoranka, wani kuma zaka mutu kana ji, kana gani, kuma kana kallon kowa. Amma ana iya samun mai shekara 100 da kaza, kun gane, ana iya samu. To wa minkum man yuraddu ila ardhil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'an, shine wanda muka yi bayani. Watalal araba.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Na'am. Kai da ake magana da kai, maganar lahira, za a girgiza ƙasa, girgizan ƙasa. In an girgiza, mace za ta wuce kalar da yaronta, mai ciki za ta haihu. Sannan sauran mutane ordinary su kuma za su dinga yi kamar sun sha giya suna maye, amma kuma ba mutuwa ba. Sa'annan wuta zai dinga koro mutane daga Yamal, zai koro su, za su zo ainihin wato ƙasan farfajiyar ƙasar Sham, a wurin za a yi. Sannan ko kuma mutane da kuke nan, kira ne kawai za a yi, in ma ruwa ne, in ma kogi ne, haka kawai za ka ji sai Allah ya ba ku hikiman da za ku bi kawai ku wuce ku tafi sai kun je wannan farfajiyar, har waɗanda suke Afirka. Amma manzon Allah shi ya yi bayani, waɗanda suke Yamal da waɗanda suke ƙasashe Larabawa sukan wuta ne zai dinga koro su. Wutan tana magana, wutan kuma tana hutawa, kuma za ta bar ku ku huta. In kun huta ta ce mu ci gaba da tafiya. Wanda ya ki tafiya ya kwanta sai ta kona shi. Amma wutan tana nan kamar magic light ne. Haka manzon Allah, duka wannan alamomin tashin kiyama ne wanda muka yi bayani a can baya. Sai magana na ƙarshe, ya ce kai watar al'araba, kai da ake magana da kai, zaka ga ƙasa hamidatan, wato ƙasa ta ɗauka in an yi ruwan sama. Fa'iza an zalna alaiha alma'a, in an saukar da ruwa ta daki ƙasa, ita zat, wato ƙasar sai ta ɗan daɗu, wa rabbat, wato sai ta buɗu, wa ambatat, sai ta fitar min kulli zaujin bahi, wato sai ta fitar da tsirrai kala kala. Wanda ya fitar da tsirrai, ƙasa ta mutu baldatan maitan, ƙasa ya zama faja'alahu gusa'an ahwa, ta zama baki baki. Kana kallo ciyawa yanzu a bushe, can wata 6, 6 month kawai in an yi tazara ko wata 3. Waɗansu ƙasashen ma tsaban ni'ima da Allah ya yi, gizagizan na kurkusa, ruwan kawai wato wata 3 ma kawai ruwan. Kuma ku ga abin mamaki, mu da muke arewacin Najeriya, kusa abin mamaki, yanzu in damuna ya ja a nan wajajen Legas kuma yanzu ana ruwa a mu a cikin Najeriya ma. In kuma wajajen arewa ruwa ya bulbulo yana bulbulowa kuma, to wajajen Lagos kuma ruwan sai ya ja a Najeriya. Yanzu haka a waɗansu ƙasashen yanzu ana ruwan sama. Yanzu waɗansu ƙasashen wato zafin da ake yi na ina naha, waɗansu ƙasashen ruwan ƙanƙara ne ma har yanzu ba su fita a gidansu ba. Ƙanƙara ya rufe ƙofar gida, ya rufe mota, sai an samu dryer mai busar da abu kafin mutum ya balle ya fito. Ƙasa ne daban-daban Allah ya tsara muku. In ba ku gane wannan ba, ya ce gashi ƙasa a gari guda, ga rake zai fita mai zaƙi, ga apple, ga pineapple, sa'an nan ga lemu. A ƙasa ɗaya gashi nan gona ɗaya za a cire tangerine, za a cire orange, za a cire lemun tsami, wannan mai tsami, wannan mai zaƙi. Duk wannan ba ku gane ba. Idan mai yawo a jeji ne ba wanda kuka gyara ba, za ka ji wani 'ya'yan itacen da bauri, wani 'ya'yan itacen da tsami, wani itacen da gautsi, wani itacen da bauri, wani itacen da zaƙi, haka za ka ji shi. Ba ku gane ba. Har yanzu Allah ya ce to a cikin yadda yake zuba ruwa, in an zuba mani, In ya shiga cikin mahaifa, wani ɗan za a same shi mai sauƙin hali, wani mai tausayi, wani mugu, wani mai zuciya, wani mai imani, wani kafara, wani mai tausayi, wani mai biyayya ma miji, wata tambaɗaɗɗiya, wata tafi ƙarfin ta ma miji biyayya. Duka wannan misalin ƙasan nan ne da ake tattance muku. Kun gane wannan ko ba ku gane ba? A ƙara bayani. Har yanzu in ba ku gane ba, ba kwa gani daga cikin launin jikinku, wata zaka ganta baka ce, wata zaka ganta yar, wato zaka ganta brown brown ne, wata zaka ganta wato umru sumur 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 sumur, Ethiopia Ethiopia, a Egyptian Egyptian, wato Egypt Egypt, sannan Quraysh Quraysh, zaka ga abun nan Red India, kun gane, black, baƙaƙen ma baƙin ma kala kala ne. Har yanzu ba ku gane ba? Sai dai fa malamai suka ce ba a fara samun baƙaƙe a duniya ba sanda aka yi ruwan ɗofana. Kafin ruwan ɗofana duk jajayen fata ne a duniya. Shi yasa har yanzu ko ka je Arfa, mafi yawan mutanen da zaka kalla zaka ga jajayen fata ne. Duk inda ka saka ido akwai baƙaƙen sun je da yawa, amma in ka saka ido kawai zaka ga fararen fata sun fi yawa a Arfa. Ko wajen ɗawafin nan in kana kallo, in an cika zaka ga fararen fata sun fi yawa a wurin. Duk yawan mu baƙaƙen nan zaka ga fararen fata sun fi yawa. To ba taron da ya kai taron Arfa. Idan ba taron Arfa ba sai taron tashin kiyama, sai taron tashin alkiyama. To ku duba a Arfa, ku je ku tambaya a Arfa, ga zafin rana, ga yawo, ga ruwa. Wannan fa Allah fa zai ce duk wanda suke Arfa da mata da maza, na gafarta muku, 'yan aljanna. Ku je ku tambayi wanda suke Arfa, sai an kawo musu ruwa ana feffesa musu saboda zafin rana. Ga zafin rana, in ka fito lokacin da na yi aikin hajjin farko akwai ƙarfi a jikina, har ƙololon dutsen nan sanda na je na hau, ko bidiya ne na hau can sanda na hau. In akwai ƙuriciya a jikinka duk za ka yi karambani. Dutsen Uhudun nan hawan shi ko bidiya ne na hau lokacin ina ƙarfi a jikina, na je har wajen na je na rubutu. Na kusa abin da na rubuta, na rubuta GANA. A ce in an zo za a gane ni ne na zo nan. Akwai abin da in kana yaro ko bidiya ne za ka je ka yi shi. Lalle ma wannan kuma ku tambaya, in ka tsufa a Arfa baka isa ka yi yawo da kai in kana samartaka baka isa ka yi yawon ba. Ga zafin rana, ga kishin ruwa, duk da akwai masu ba da kyautan naman kaza, akwai masu ba da kyautan takeaway na abinci, donut, yambo drink, gashi na ana bayarwa. Zaka ga an je an yi dandazo, an je an hau. Da muka je wajen Arfan nan, da muka je, da na zo ina hawan dutsen, ina hawan dutsen, na ga wani, na ga gashi a jikin shi da yawa. Na kira abokina na ce anya wannan ba aljani ba kuwa? Ya ce to kai a hankali. Na ce gaskiya ne. Saboda za ka ga mutane kalan fata iri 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 a wurin. Amma ko ka je ka hau ko baka je ka hau ba, idan mun zo aiki akan maganan aikin hajji, ai muna suran ne, to za mu faɗa wuraren da shari'a ta yadda da wuraren da za ka je kashe kwarkwatan ido. To yanzu da ba don na kashe kwarkwatan ido ba na je yanzu, kada tsammanin in zan je ai sai dai in subuto in ce tare ni nan, tare ni nan, tare ni. Amma lokacin fa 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 kawai na hau. In ka je aikin hajji ka je da ƙarfi a jikinka ba wahala. Kun san akwai lokacin da na je aikin hajji fa, lokacin da aka yi ta mutuwa a Saudiya nan, kun san lokacin ko? To lokacin na je, na rantse da Allah da ni tsoho ne to da na mutu. Allah kuwa ni na tabbata da ni tsoho ne da na mutu. Kusa abin da ya faru lokacin da muke zuwa, sai muka ga waɗansu kuma sun fito sun je sun riga sun yi jifar, suna dawa, suna dawa dandazo. Mu kuma ga group ɗinmu muna zuwa, aka yi kacuɓur da su. Wayon da na yi wuf, sai na ga wani askar ya ɗale wani fence, wani waya. Ni ma kawai sai na tsalle na ɗale wayan na riƙe. Kawai sai na makale a wajen, shine na dinga jin an taka a gwaje na dandazo mutane. Ku tambaye mutane za su gaya muku. To inda ni tsoho ne ina zan iya haura wannan ƙarfin? Da ma ana abun nan ma ban san ina ba. Saboda idan ka je aikin haji ko tsoho ne kake tafiya da su, akwai inda za ka yi tafiyan kilomita 10. Ina tsoho zai iya tafiyan kilomita 10? Ina tsoho zai iya tafiyan kilomita 10? Ga wajen na nan, bari in na zo karatu akan haji Zan gaya muku mil kilomita ɗin daga inda goma har yanzu kuma yana nan. Ko ka hau jirgin ƙasa, ko ka hau mota, ko kuma a tura ka a keke. Lokacin mun ma da wuya ma babu ma ba hanyar da zaka bi maka samu mota. Ka gani? To saboda haka abin da nake so na gaya muku shine, wato idan da ƙarfi a jikinki, ki tsaya ki yi ibada lokacin da akwai ƙarfi. In jikinki ya saje, to ko kin tsufa ma Allah zai dinga baki lada. Allah ka ba mu lada. Allah ya ce wa taral arda, zaka ga ƙasa hamidatan, fa idza anzalna alaiha alma'a itazat wa rabbat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Wato sai ta fitar min kulli zawjin bahij, wato sai kaga in ruwa ta daki ƙasa, yadda in mata ta zo aihuwa ta haifi yaro amma bata san me zuciyar yaron ba. Yaron nan mai mumini ne, mai tausayinta, ko dan aljanna ne? Ke kika haife shi, ɗana ɗana, yi shiru shiru, amma dai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta baki sani ba. Lokacin da kika haife shi baki sani. Dan abin da zaki dan sani fushinsa da iri dan kishinsa. Kuma in mun zo karatu akan kishi za mu faɗa yadda ake a gane yaro tun yana yaro yana kishi, ga yadda uwa za ta dinga mishi domin kar ya zama mai kishi. Da farko idan kuka kawo musu abinci ma yara, to ka zo ka zauna a gefe. Idan ka ga yaron yana barin gaban shi yana cin gaban wani, to in ya girma ko mata ne in ta girma duk abin da miji ya kawo mata ba za ta gode ba, sai ta kalli na abin da aka ba ma wata mata. Sai kuma ta wa'azi ku ce ba a cin gaban ki, ci gaban ki, kar ki ci gaban wani. In kun haɗa su cin abinci generally, ina fata an gane. Yadda za ki gane kuma in kuna cin abinci kuka haɗa yaran wanda kuka ga yake alaman haɗaman nama, to in ta yi aure ko ta samu kishiyoyi guda uku ko huɗu, in an ba ta Taraba abinci abu sai ta yi zalunci. In ba ku kwaɓe ta ba tun daga yanzu, shine in ta girma za ta dinga yin wannan. Ko an zo an kawo atamfa iri ɗaya, sai ta kalla sai ta ce nawa da ka bani bai rinu da kyau ba. Manzon Allah da kanshi ke soyo material, mana ke soyo kaya ma matansa, shi da kanshi kuma yake ba ma matan. Ku koyi fiƙihu, shi da kanshi zai ce ke ga naki, ke ga naki, ke ga naki, ke ga naki. Ba a ɗauka a ba ma wata. In an ɗauka an ba ma wata, in an samu mai ƙaramin ƙwaƙwalwa za ta ce aha, sanda suka gama zaɓa shi ne za ka bayar ta kawo mini, ai ni na ma ta zaɓi mai kyau, ai nata mai kyau ta ɗauka, ni gashi wannan nake so amma ta ɗauka ta bani wannan bana so. Ka gwada mata ka gani, kai sai abu ya maka bala'in kyau, in ka so ma mata ka ce gashi nan zo ki ɗauka, in ta ɗauka ta dinga haka. In kai wasa in baka wajen sai ta shiga ɗaki duk ta gwada kayan nan, ta gwada ta yi hoto da wannan, ta yi hoto, sai ta kira wata ƙawarta, dan Allah dan duba mini an kawo kayan su wance da wance amma ba zan bayar ba sai na gama zaɓa, duba mini wanda ita ga ido da kuru-kuru ga shi yana gani ga hannu da ba, amma ba wai ita wai sai wata ƙawarta ta zo, wata ƙawarta sai ta zo, in kawan aka samu sa'a rashin sa'a kuma kawai sai ta ce ni kam wannan ya fi kyau ki ɗauka, sai ta ɗauka ta ce a'a Allah ni ko wallahi da wancan ko na ga min kyau, Allah ce to ni kan dai wallahi wannan ya fi min kyau, sai ta ɗauka, ta ɗauka kuma sai ta gyaggyara musu, sai ta gyara musu, ga naki, ga naki, ga naki. Su mata su ka'idan su kawai haka su suke. Kuma mata in ka ce mata wai kai yadda kana nuna mata kuna da mata, ka ce mata ina son ki baby, ina son ki, ina ji da ke, to ta fi so ka yi a cikin mutane ta ƙona sauran matan. Kuma aikin fiska ne. Galibi mata wai in an ce ana son su, sun fi so a nuna sauran matan ba a son su. Wannan baki tarbiya ba. A gidan manzon Allah inda yake yi, shi yana nuna kowace ce yana son ta, kuma kowace ce yana nuna yana son ta. Abinda addinin musulunci ya ce, kar a bar mata ba a shiga ɗakinta ranar kwana, kuma kar rabon kwananta randan tana haila ka fita ka gudu, sai dai ita ne za ta ce kwana na yau ina haila na ba mu wance, ka je gwajenta ka kwana cikin kishiyoyi na. Ina fata an gane. Ga mai nuna lokaci kuma yayi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.